Musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Risala, darasinmu na 94, wato inda Allah yake cewa, ko kuma malam ya bayanin cewa, waharraman nabiyu sallallahu alaihi wasallam birrada'i ma ya harumu minan nasbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana ta hanyar shayarwa abin da dangantaka take haramtawa. Ma'ana duk abin da dangantaka ta haramta, to idan mutum ya sha nonon mata ma, to wannan haramcin ya faru. Yanda mutum ba zai auri mahaifiyarsa ba, to wacce ta ba shi nono ma ba zai aure ta ba. Yanda mata ba za ta auri mahaifinta ba, to mijin matar da ta ba ta nono ma, shi ma nan ba za ta aure shi ba. Ƙanin nono, ma'ana ƙanin da aka sha nono tare da shi, shi ma su kar ka da ko takalmin wani ba. Mutum ba zai auri ƙanwarsa ba, to ta nono ma haka. Saboda haka duk dai abin da kusanci yake haramtawa, to shan nono ma ya haramta wannan abu. To Allah ka samu dace. Wana ha an tunka hal mar'atu ala ammatiha. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a auri mata akan gwaggwanta. Mijin gwaggwanta bai halatta ya aure ta, wanda muka ce da Fulanci suna cewa ya gwalgwal ko? To mijin ya gwalgwal ba zai aure ki ba, ba daidai ba ne. Aukalatiha, mijin inna, mutum yana aure da kanwar babanki, to ba zai aure ki ba. Mutum yana aure da yar babanki, ba zai aure ki ba. Amma wannan haramcin ba na har abada ba ne, haramci ne mai lokaci. Lokacin da mutum yake aure da gwaggon mata, to lokacin ne matar ta haramta. Amma idan gwaggon ta mutu, sai ya auri wannan mata. Idan inna ta mutu, sai ya auri. To haka nan mata ma, mijinta ya mutu, tana iya auren kawunsa, tana kuma iya auren baffansa. Wane ne baffansa? Ya gwalgwal, ƙanin babansa ko ƙanin babarsa. Mala ya ce faman naka hamra'atan, duk mutumin da ya auri mata, harumat bil aqadi, ɗaura masa aure da matar ya haramta ta, duna an tumassa, ba ma tare da ya shafe ta ba, ko bai shafe ta ba, ana ɗaura wa mutum aure da mata, to matan nan ta haramta ala aba'ihi. Ko a yanzu ana gama ɗaura aure ya mutu, to babansa ba zai auri wannan mata ba. Wannan mata babu aure tsakaninta da mahaifinsa. Wa abna'ihi, babu aure tsakaninta da ‘'ya'yayensa, ɗaurawa kawai aka yi. Wa harumat alaihi ummahatuha, shi ma mijin ko yanzu matar ta mutu, to uwarta da kakarta duk ba dama ya aure su. To amma wala tarumu alaihi banatuha, amma ‘'ya'yanta mata, ita matar, ba su haramta gare shi ba, Hatta ya da kula bil ummi, har sai ya yi kwanan aure da matar ko? Au ya talazzazu biha, ko kuma ya ji daɗi da matar. Mutum ne ya auri wata mata bazawara, ashe tana da 'ya'ya. To da ya ga 'ya'yan sai ya ga gaskiya ta masa tsufa. To amma fa bai yi kwanan aure da ita ba, bai yi wasa da ita ba, kai ko hannunta bai riƙe ba. To wannan babu laifi, zai iya auren ‘ya'yanta da ta haifa a cikinta ko ‘ya'yan ɗan uwanta. Amma idan ya ji daɗi da ita, ya yi wasa da ita, kuma sai ya ga ‘ya'yanta, to ba dama ya auri ‘yarta. Ya ji daɗi da matar binikahin, ta hanyar aure. Idan mutum ya auri mata ya ji daɗi da ita, to ‘ya'yan matan nan sun haramta gare shi har abada. Au milkin, ko ya ji daɗi da ita ta hanyar mallaka, baiwa, baiwarsa ce, ya ji daɗi da ita kuma sai ya ga ‘yarta, to ba dama ya auri wannan ‘yar. Auren wannan ‘ya ya haramta a gare shi har abada. Shine mulki yamin, ya mallake ta ta hanyar bauta, to shikenan ‘ya'yan sun haramta gare shi. Aw bi shubhatin min nikahin, ko kuma ya ji daɗi da ita da abin da ya kama da aure. Wani mutum ne ya ji daɗi da wata mata ta hanyar abin da ya kama da aure, to shikenan ‘ya'yanta sun haramta a gare shi. Menene ya kama da aure? Kamar mu ce mutum ya auri mata ta biyar. Su a garinsu suna auren mata dozin biyu zuwa dozin uku. Sai ya shiga musulunci, aka ce ya zaɓi guda huɗu. Wata rana ce kai ya kamata da ya ɗan ƙara wata kawai, sai ya ƙara ta biyar. To kuma ya ji daɗi da ita, to ‘ya'yanta sun haramta a gare shi. Wannan mata ta biyar, auren nan da aka yi ya yi kama da aure, amma ba aure ba ne. Me yasa ya kama da aure? Saboda an ɗaura, ga shaidu, ga komai. To me yasa ba aure ba ne? Saboda mata ta biyar ce. Ko mutumin da ya auri mata tana cikin idda, bata gama idda ba, ya ji daɗi da ita, to ‘ya'yanta sun haramta a gare shi. Auren da ya da wannan mata kaman aure, saboda an haɗa an ɗaura shi. Amma a wajen Allah kuma ba aure ba ne. Saboda mene? Saboda aure ne cikin idda. Kun gane ko? Ko wanda ya auri wato innan matarsa, ƙanwar mahaifiyar matarsa, sai daga baya ka gane, to kaga auren kaman aure, amma kuma ba. Waɗannan suna ake ce musu shubhatun min nikahi, suna nan da yawa. Aw milkin, ko kuma kamar mallakarsa, kamar baiwarsa. Ya ga wata baiwa, ashe sai ya yi wasa da ita, to yatta ta haramta a gare shi. Mun gane wannan ko? Ko ya ji daɗi da ita. Amma wannan duka a layin halal ne jama'a. Wanda ya auri mata ya kwanan aure da ita, yadda ta haramta a gare shi. Wanda ya auri mata aure mai kama da aure, ba aure ba, yadda ta haramta a gare shi. Wanda ya mallaki baiwa, ashe ba mallakarsa ba ne, ya ji daɗi da ita, yadda ta haramta a gare shi. Amma ban da zina. Wala ya haramu bi zina halalun. Amma mutum ne ya je ya zina da mata, to.
To yana iya kuma auren yarta. Eh, mutum ya zina da ya, suna iya haɗewa da uwarta ya aura kuma, saboda zina ba ta da alfarma, zina ba ta da daraja. Wacce ta yi zina da ɗa tana iya auren ubansa. Yi wanda ta yi zina da uba tana iya auren ɗansa. Zina ba ta da alfarma, amma kaga aure yana da wannan alfarma. Saboda haka duk mutumin da ya zama ya yi zina da mata zai iya auren ita kanta wacce ya zina da ita, zai kuma iya auren ‘ya'yanta, zai iya auren iyayenta. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau?